Assalamu alaikum warahmatullah. Da farko dai ita wannan baiwan Allah tana fama da taɓarɓarewan harkoki, taɓarɓarewan alƙawarka, da rikicewan al'amurka dai, da kuma shi kansa lafiyan jikin nata bai ishe ta ba. Kuma za ta dinga yawan fama da ciwon ciki, mara da dai sauransu. A taƙaice dai yana da kyau ta je asibiti a duba lafiyanta, kuma in an duba lafiyanta ta fara da na asibiti sai a zo gargajiya irin ta ba da a mata haɗi na magungunan sanyi da dai sauransu. Eh, insha Allahu. Abin kuma da bata gane ba ko ana neman taimako ta wajen mu, to sai mu ga wani magani ya kamata mu bata. Amma dai ko ya ake ciki ta je asibiti. Sai kuma ta kula ana shirin zuwa mata da sabga na damfara. Kuma akwai tafiya da za ta taso mata na bazata, kuma akwai basussuka da suka yi yawa. Eh, ko an riƙe ko ta riƙe. Kuma za ta samu tsawon rai da yardan Allah. Tana dai cikin matsalar rayuwa, amma dai da alamun in Allah ya yarda za ta samu ɗaukaka sosai a rayuwa. Kuma nan da wani lokaci ba da jimawa ba sabgogi na kuɗi zai zo mata. Da yanda take zato da yanda ba ta zato. Sabgogi daban-daban wanda za a samu alkhairi na kuɗi. Sannan kuma akwai matsala na aure. Idan tana da aure to matsalanta da mijin ne. Idan kuma babu aure to akan maganan daidaituwan lamarin yiwuwar aure ne ko kuma samun tsaye. Duk dai abubuwan da ke tafiya wannan dai su ne a taƙaice, bayanan suna da yawa.
To akramakallah, a ɓangaren aure da muke ake turo tambayoyi, a wata ya tambaya akan auren Nafisa da kuma Tasi'u. Ya wannan aure zai kasance?
Alhamdulillahi, shi auren Nafisa da Tasi'u aure ne wanda ake samun shahara da dukiya da kuma yawan zuriya. Akwai yawan zuriya, amma auren ana buƙatan ya kasance su dage da dafa'i ma'auratan. Yau idan babu dafa'i komai na iya lalacewa, amma in dai ana dafa'i suna zaune ma Allah zai dinga kawo musu abin da za a ci a sha a sutura kuma da zuriya masu albarka. Akwai dai ɗaukaka. A taƙaice dai shine auren gidan biyar. Eh, akwai bidiyon da muka yi akan auren gidan biyar musamman. To in sun so su ga complete labarin ko in ce tarihin rayuwar auren nasu, muna nan da bidiyon a YouTube insha Allah.
Masha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Akramakallahu, za mu shiga cikin wannan shiri.
Na'am.
Da haka.
Na'am, bismillahir rahmanir rahim. Wallazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab. Ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Alhamdulillah, a yau shine wannan shine zaman mu na ƙarshe a fage na bayanin burji na Jauza'a, na masu burjin Jauza'a, shiga rana burjin Jauza'a. Daga wannan karatun na yau ba za mu sake karatu akan shiga rana burjin Jauza'a ba sai baɗin Allah ya kai mu. Eh, sai shekara ta juyo. Yanzu kuma karatunmu na gaba zai zo, idan mu kammala wannan za mu, idan wata ya shiga burjin Sultanu, shi ma za mu kawo dogon karatuttuka, tunda wannan shine zamanmu na 11. Don Allah da za mu kawo zamanmu na 12. Za mu kawo karatuttuka da dama akan kowane burji, shi ma har zuwa adadin kwanakan da bayanansa ya ƙare. Yawwa, to alhamdulillah dai a har yanzu dai muna kan ƙaddarar rayuwar masu burjin Jauza maza da mata na ƙarshe kenan. Za mu tashi ƙaddarar maza na 11, gidan tsammaninsu da tsoronsu. A gidan tsammaninsu suna kan burjin Himlu, mutane ne masu yarda da kansu akan ra'ayinsu. In dai sun yarda da abu ko kuma sun imani da abu ko kuma ra'ayinsu ya karkata ga abu, to su suna da yaƙini akan wannan ra'ayin nasu. Eh, da tunaninsu duk abin da za su yi sun fi so a ce lallai an yi amfani da ra'ayin abin da suka kawo. Sai dai kawai abin da suka ga cewa ya ci tura to sa bi ra'ayin wani kam. Eh, amma in dai sun yi imani da ra'ayi sun kuma gaskata abu, to ba su cika kaucewa ba. Eh, shi yasa duk abin da za a yi da su, in dai sun yarda da abu, za ka ga sun tsaya kai da fata. Sai ɓangaren mata na 11, su kuma suna kan burjin Himlu, suna da dagewa da mai da hankali su ma akan duk abin da suka sa a gaba a rayuwarsu ma. Eh, suna da kyakkyawan niyya. Duk abin da za su yi na mu'amala yau da kullum, to lallai suna da kyakkyawan mu'amala a kansa. To ba za su mutu ba face suna cikin ni'ima, insha Allah, ni'imar Allah. To sai ƙaddarar rayuwan a ƙaddara ta 12 na ɓangaren maza shine gidan maƙiyansu, suna kan burjin sauro, za su ga ƙiyayya a zahiri a lokacin da suka samu wani abun alheri. Sukan gane masoyansu a lokacin farin ciki da baƙin ciki. Ba za su mutu ba face cikin ni'imar Allah su ma. Sannan muna sake tunatar da mutane a cikin kwana biyun nan akwai ranar da za ta zo wacce za a iya kafa kasuwanci ko wani abu da ake so a ɗaukaka kai. Za ku iya bibiyan mu, za mu fidda muku da wannan sa'a da wannan lokaci. Insha Allahu. To sai ɓangaren mata kuma ƙaddarar rayuwarsu ta 12 shine gidan maƙiyansu da mahassadansu, suna kan burjin sauro, suna da maƙiya da yawa. Mafi yawa wanda suke taimakawa a rayuwa su ne masu musu hassada.
Na'am.
Musamman a cikin danginsu. To wannan shine dai ƙarshen karatunmu na wannan yanayi ga masu burjin Jauza'a. Insha Allahu za mu kawo muku bayani akan masu burjin Sulɗanu idan rana ta shiga burjin Sulɗanu. Wannan kuma karatun idan ka ga mun yi wani bayani akan Jauza'a daga yanzu, sai dai idan wata ne ya shiga burjin.
Na'am.
Amma shiga rana burjin to sai Allah kan baɗi insha Allah kuma ya bar zumunci da irin addu'o'i da gudunmuwa da ake ta ba mu ta shawari, ta kayan aiki, ta abubuwa dai daban-daban. Jama'a suna ta kawo nasu gudunmuwa da kuma kai da fata dai. Akwai wani duk muna da su sun an tsaya kai da fata ana ta taimakon al'umma. To Allah ya saka muku da alkhairi. Muna kuma godiya da irin wannan gaishe-gaishe. To mu ma muna muku fatan alkhairi. Allah ya maimaita mana.
Amin. Masu kallon mu duka duka a nan shirin